Nukan so in ba da shawara ga waɗanda suke da yawa irin wannan wajen rabon gado, cewa yana da kyau a samu kotu, a samu alkali wanda ake masa zaton mutumin kirki ne, ya zanto kotu ce ta raba gadon su sama da fatawa, domin fatawa tawa ko ta wani ko ta wani mutum shi kadai kila ya iya yin kuskure cikin fatawa, kuma ko kuma kai wanda aka yi wa fatawar ko da an yi ta daidai ka fahimce ta ba daidai ba, ka je ka gina hukunci akai kuma ya haifar da rikici, ko kuma an yi fatawar daidai ka fahimci daidai, amma idan aka zo wajen aiwatarwa tunda ba hukuma ce ta shiga ciki ba, a riƙa samun rikici bayan an raba gado. To shi yasa yake da matuƙar muhimmanci da kuma hikima mai yawan gaske idan an tashi rabon gado ya zanto cewa kotu ta shiga ta yi ruwa ta yi tsaki, saboda wani ba zai zo ya tayar da rigima daga baya ba ya ce kaza ya ce kaza, tunda ya san hukuma ta riga ta shiga, sannan wani ba zai fi son zuciya ba.
Na'am.
Wannan kuma yake cewa